Da abun da ya shafi shi Rabi'u Musa Kwankwaso, wato duk lokacin da aka ce tafiya ta yi tafiya, akan kai wani zamani ko wani lokacin da fa ɗan siyasa zaka ga kaman wato rawar da ya kamata ya rinka takawa a siyasa kusan ta zo ƙarshe, ko a ce yayinsa ya wuce ko kuma yayinsa ya ƙare. To irin wannan barazanar ne shi Rabi'u Musa Kwankwaso yake fuskanta. Kuma wani mutum ne shi wanda Allah ya jarrabe shi da wato shi ma son yin mulki, musamman yana da kwaɗayin yin shugaban ƙasar nan. Amma tsakani da Allah, idan muka duba wato abubuwa da yawa da za su taka masa birki wajen zama shugaban ƙasa a Najeriya, shi Rabi'u Musa Kwankwaso, abun da dai kawai ke bashi advantage, ganin cewa Kano ita ce ɗaya daga cikin jihohin da suke da tasiri kuma suka fi muhimmanci a Najeriya, wannan ya sa yana ganin cewa kamar shi yana daidai da ya zo wato ya mulki ƙasar nan. Kuma kamar yadda ake ta maganganu cewa tsoffin shugabannin ƙasa irin su Obasanjo da sauransu suna kira a gare shi ya koma jam'iyyar ADC, wato a haɗa su da Peter Obi don su yi takara. To wannan ma akwai wato ɗan matsala, saboda shi Kwankwaso a baya ya nuna cewa fa shi ya girmi Peter Obi a fagen siyasar Najeriya, kuma ya fi shi ƙwarewa, ya fi shi capacity da sauransu. Kuma ya fito ya yi maganganu lokacin da ake raɗe raɗin zai koma APC akan a musaya shi da mataimakin shugaban ƙasa mai ci na yanzu. Ya nuna cewa ai aikin mataimakin shugaban ƙasa ba aiki ba ne, kamar wata safaya taya ce aka ajiye wanda ba ta da wani tasiri a siyasar Najeriya. To kaga yanzu yadda zai koma baya ya warware waɗannan maganganun a kan magoya bayansa ko kuma dukkan sauran 'yan Najeriya da suka saurare shi, wani babban ƙalubale ne a gare shi. To shi yasa kaga yanzu wato ƙoƙarin ficewa da shi gwamnansa Abba yake a jam'iyyar su ta NNPP ya koma APC ya zama masa barazana, ya sa wato dukkan lissafinsa na siyasa ya rikirkice. Kuma tsakani da Allah, duk wanda ya san yadda siyasar Najeriya take ya san ba ƙaramar caca bace daga ɓangaren Kwankwaso ya ce wai zai fita daga jam'iyyarsa da take hannunsa yake iko da ita ya koma jam'iyyar ADC da already an riga an kafa ta, waɗanda suka yi ƙarfi a cikinta sun riga da sun yi nisa, kuma har ya fito ya ce wai za a haɗa shi da Peter Obi, wanda mun sani yana da wuya yanzu a ce Peter Obi ya iya wato karbuwa a wajen 'yan Najeriya da har za a zaɓe shi shugaban ƙasa tare da Rabi'u Musa Kwankwaso. To tsakani da Allah, waɗannan duka ƙalubale ne da dole shi Kwankwaso sai ya koma abin da ake kira drawing board, ya sake lale a wato a al'amuran siyasarsa.
To da ƙarshe, ya ke ganin makomansu to a siyasan?
Eh, to abin da muke gani shine 'yan Najeriya da yanzu sun riga sun gaji da dukkan waɗannan 'yan siyasan da kaga ake yawo da sunayen su nan, saboda sun jima a cikin wannan fagen na siyasa suna taka rawa, amma har yanzu 'yan Najeriya ba su ga wani sakamako kyakkyawa da ya share musu hawaye a cikin matsalolin da suke fuskantar ƙasar nan ba, wanda ya shafi musamman tsaro, ilimi, kiwon lafiya, hanyoyi, tattalin arzikin ƙasa da sauransu. To suna ga cewa in har aka samu wani amintacce da suke ga kaman cewa zai fi dama dama ko zai fi cire musu kitse a wuta, gaskiya ana iya komawa ƙarƙashinsa, amma waɗannan kan kusan gaskiya an gaji da su.
To ya makoma Atiku bayan aka ce ya faɗin ta haɗu, misali aka ce haɗa su?
Tsakani da Allah, Atiku har yanzu 'yan Najeriya suna da tunanin cewa, musamman a ɓangaren adawa, musamman arewacin Najeriya, har yanzu ba su da wani tsayayye wato ɗan siyasa kamansa.